أما بعد، الله تعالى وبركاته. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya halicci ƙasa don mutane. Yana daga cikin ni'imominsa ya halicci ƙasa don mutane su amfana da wannan ƙasan. Summa stawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Summa stawa ila sama'i, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sama guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan kowane abu. A wannan aya akwai lafazi na summa stawa ila sama'i, ko kuma wani karatu summa stawe. Istawa yana daga cikin kalma ce ta Larabci wanda tana daga cikin kalmomi da ake ce musu mushkilatu tafsir, wato akwai ɗan matsaloli wajen fassara waɗannan kalmomi. Sun mastawa ila sama'i, malamai sun kasu sun ba da ra'ayi kala-kala kaman guda uku. Akwai wanda suna cewa istawa ɗin nan yana daga cikin kalmomin da mutum zai yi imani da su, ya yi imani cewa al'istiwa ɗin nan daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, kuma ba sa fassara ma'anan, sabida gudun in sun ce za su fassara wannan kalman to sai su mai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance yana da sifofi kamar na halittansa. To wannan ra'ayi kamar Imamuna Malik radiyallahu anhu shi ma yana da wannan ra'ayi. Akwai lokacin da aka tambaye shi daga wannan kalma mene istiwa, to sai ya yi magana cewa ai alistiwa'u ma'lumun, shi istiwa abu ne sananne, amma ba a son tambaya a kansa saboda wajen fassara shi kada a je a fassara shi a ba wa Allah subhanahu wa ta'ala sifa kamar na halittansa. Wannan kashi ɗaya kenan. Akwai kuma ra'ayin wasu malamai waɗanda su za su fassara shi ne akan ma'anansa na harshen Larabci, wato abinda ma'anan harshen Larabci yake nufi. Wannan ra'ayi shine ra'ayi na mushabbiha, waɗanda sukan sa Allah subhanahu wa ta'ala su kamanta shi da wasu sifofi na halittansa. Wannan kuma yawanci malamai musamman ma mabiya na Ahlus Sunna wal Jama'a kamar su Asha'ira da su Maturidiya ba sa bisa wannan ra'ayi, saboda idan za su fassara ma'ananta a harshen Larabci to za su kamanta Allah subhanahu wa ta'ala da halittansa. Akwai kuma ra'ayi na malamai na uku, istawa suna cewa wato za su yi masa ta'wili, kalmar Larabci ne amma za su mata ta'wili, wato su mata ta'wili su faɗi wasu ma'anoni daban Wanda suke nufin Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka akan halittansa. Wato idan an ce istiwa kaman ulu, ulu ne na makana, ba uluwi na wuri ba. Wayannan duka ra'ayi ne wanda malamai sun yi magana akan kalmar nan na istawa ila samai. Fasawahunna sab'a samawatin, Allah ya maida sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah yana da ilimi akan duk wani abu na duniya, na wannan abin da da ya halitta a wannan duniya. Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am. Wa isqala. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan aya tana magana ne akan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wannan ne ayan? Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ka gaya wa mutane cewa Allah ya gaya wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa ko kuma zan halicci khalifa wanda zai zauna a bayan ƙasa. Wa is qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah yana gaya wa mala'ikunsa cewa zan halicci Annabi Adam alaihi salam kenan, wanda zai kasance khalifa na Allah a bayan ƙasa. Su kuma mala'iku sai suka ce, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Ubangijinmu, ya za ka yi ka halarci mutumin da idan ka halicce shi zai yi wato ifsadi a bayan ƙasa, ya kawo fasadi a bayan ƙasa, wa yusfiku dima'a, sa'an nan kuma ya yaɗa wato kaman kashe-kashe tsakanin mutane. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhali mu ga munan mu mala'iku muna tasbihi, muna tahmidi, kuma muna tsarkake ka, muna tsarkake ka ya Allah subhanahu ya Allah. Ya za a yi ka sa ka halicci wani wanda zai zauna khalifanka a bayan ƙasa, bayan kuma shi wannan mutumin nan da za ka halicce shi zai yi fasadi, yana daga cikin aikinsa shine yaɗa fasadi a bayan ƙasa da kuma kashe-kashe da zubar da jini da sauransu. Alhali mu kuma ga munan mala'iku muna nan ba abin da muke yi sai dai mu yi tasbihinka, mu yi zikiri, mu yi tahmidinka, sa'an nan kuma mu tsarkake ka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya musu raddi cewa qala inni a'lamu ma la ta'lamun, lalle lalle ni na fi ku sanin abinda ku ba ku sani ba, na fi ku ilimin abinda yake faruwa a ilmul ghaib wanda ku ba ku sani ba. Wannan aya tana magana ne akan Annabi Adam alaihi salam, wanda duka al'ummu Tun da da Nasara da Yahudawa da Musulmi da duk wata al'umma wanda Allah subhanahu wataala ya aika, sun riga sun yi ittifaki cewa farkon mutumin da aka halicce shi, wato a bayan ƙasa kenan, shine Annabi Adam alaihi salam. Kuma Annabi Adam alaihi salam Allah ya halicce shi ne daga taɓo, daga ƙasa, wato abin da ake ce masa at-tin. Ya halicce shi kuma ya sa shi ya zama khalifansa a bayan ƙasa. Kuma bayan ya halicce shi, akwai ayoyi da yawa da suka yi magana akan shi Annabi Adam alaihi salam da aka halicce shi. To wannan ita ce aya ta farko da tana magana akan halittan babanmu Annabi Adam alaihi salam, wanda Allah ya halicce shi daga taɓo. Sa'an nan su mala'iku, lokacin da Allah ya sanar da su cewa zan halicci wani wanda zai zama khalifa na a bayan ƙasa, su mala'iku suka yi mamaki, suka ce, ya Allah, ya za ka yi ka halicci mutum wanda zai yi ɓarna a bayan ƙasa, kuma yana daga cikin halayensu kashe juna da kuma yaɗa rashin zaman lafiya da sauransu? Alhali mu kuma mala'iku ga munan muna nan muna ibada, muna tasbihinka, muna tsarkake ka. To sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar musu cewa ni na fi ku ilimin abin da zai faru. Ilimin Allah subhanahu wataala ya fi ilimi na mala'iku. To sai a nan Annabi Adam alaihi salam shi ne farkon mutumin da Allah ya halicce shi a bayan ƙasa, kuma ya ba shi khilafa, wato shugabanci na ita wannan ƙasa. Kuma ya halicce shi ne daga wannan ƙasan da Allah ya ƙaddara zai zo ya rayu a ciki. Da yake farkon lokacin Annabi Adam alaihi salatu, lokacin da aka halicce shi, an halicce shi ne kuma an sanya shi a cikin aljanna. Shi da ummuna Hawwa, matarsa Hawwa'u, duka suna nan a aljanna, suna more aljanna. Duk wani abun daɗi da Allah ya yi shi aljanna, ya ce musu gaba ɗaya naku ne, ku yi abin da kuka ga dama. Sai dai ya nuna musu cewa ga wannan itaciya ko kuma wannan bishiya, ita ce kawai ku nisance ta, kar ku taɓa wani abu a ciki. Na'am, to bayan wannan aya ta sauka, sai mala'iku suka ce ya za a yi, sun yi mamaki, ya za a yi Allah ya halicci mutum wanda zai yi fasadi a wannan ƙasa, kuma yana daga cikin halayen mutane kashe juna da yaɗa bala'i da dai sauransu. Alhali kuma su mala'iku ga sunan suna tasbihi, suna tahmidu, kuma su aikinsu kullum tsarkake Allah subhanahu wataala. To sai Allah ya ce musu, ni na fi ku sanin ilimi, wato ilimi na ghaibu, abin da zai faru yanzu da kuma abin da zai faru nan gaba. Allah ya fi mala'iku sanin hikiman halittan Annabi Adam alaihi salam. Sai ya ci gaba da gaya musu.
علم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya koyawa ko kuma ya nuna wa Annabi Adam alaihi salam wato abubuwa da kuma sunayensu. Duka ya koya masa sunayen abubuwa na halitta. Sun ma'aradahum alal mala'ikati faƙala an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. To wayannan ku gaya mun sunayensu. Ya nuna wa su mala'iku cewa ku gaya mun sunayen abubuwan nan gaba ɗaya.
Kuma ku bani labarin wa'annan sunaye in har kun kasance ku masu gaskiya ne. Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
To Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani wa Adam bayan ya nuna masa sunayen wa'annan abubuwan gaba ɗaya, kuma sai ya gaya wa mala'iku, ya nuna musu, ya ce musu, ku gaya mun sunayen wa'annan abubuwa, wato maujudat, in har kun kasance kuna da gaskiya akan cewa me yasa na sa shi Annabi Adam alaihi salam ya zama khalifa a bayan ƙasa. Sai mala'ikun suka ce, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimul Hakim. Sai mala'iku suka ce, ya Allah, mun tsarkake ka, ya Ubangijinmu, ai mu ba mu da wani ilimi sai ilimin da ka koya mana, ba abun da muka sani sai abun da ka samu mu san shi. Innaka anta wahdaka al'alimu bi shu'uni khalqika, kai kadai ne ka fi mu sanin al'amari wanda ya shafi halittanka. In ka halicci Adam alaihi salam, to kai kadai ka san mene hikiman da ya sa ka halicce shi, kuma me yasa ka sa shi ya zama khalifanka a bayan ƙasa. Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Adam alaihi salam, ka gaya musu sunayen abubuwan nan da na koya maka, ka gaya wa mala'iku sunayensu wanda su sun kasa faɗansu. Sai Annabi Adam ya gaya musu, ya ba su labarin wa'annan sunaye gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ai dama na gaya muku, ni na fi ku sanin duk wani abu wanda yana cikin sama da kuma yana cikin ƙasa, kuma na san abun da kuke bayyana shi da kuma abun da kuke ɓoye shi gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan ne sabida ya nuna wa mala'iku cewa shi ya halicce su, kuma Allah da ikonsa sai ya sa shi Annabi Adam ya ba shi daraja fiye da na su mala'ikun. Kuma wayannan ayoyi suna nuna mana cewa Annabi Adam alaihi salam a darajansa ta fi na mala'iku. Me yasa? Su mala'iku kaga an halicce su ne daga haske, shi kuma Annabi Adam alaihi salam Allah ya halicce shi ne daga ƙasa. To bayan wannan, abin da ya sa Allah ya ba wa Annabi Adam daraja fiye da na mala'iku, to dalilin hikiman shine guda ɗaya, saboda ilimi, ilimi da ya koya masa. Wayannan asma'u ɗin nan Allah da ya koya masa, kaga ya ba shi ilimi fiye da na mala'iku. To ashe wannan yana nuna mana cewa mutum ba shi da daraja, ba abin da zai ba mutum daraja kamar ya koyi ilimi. Duk wani abin da kake ciki, duk wani ƙasƙancin mutum, in dai an ce ya koyi ilimi, to shi kenan kuma ya zama daban daga sauran mutane. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya saukar da Alƙur'ani, farkon aya da ta sauka a cikin Alƙur'ani ita ce iqra. Iqra wato kayi karatu, saboda nan ne inda ake samun daraja, nan ne kuma inda ake samun karatu.
Kuma nan ne abin da ya bambanta mutum da sauran abubuwa. A ga mala'ikun nan su kullum suna yin abin da Allah ya faɗa ne, suna zikiri, suna tsarkake Allah subhanahu wata'ala, ba sa ci, ba sa sha, kuma daga haske Allah ya halicce su, ba sa yin zunubi, ba sa yin komai. Amma kuma gashi bani Adam Allah ya kaddara cewa yana yin abin da ya ga dama, ya yi alhaki. Idan an ce masa ka yi kaza ba zai yi daidai ba, in an ce ka yi sallah ba zai yi daidai ba, ga kasala, ga kuma abubuwa dai da yake yi wanda Allah subhanahu wataala ya hana shi. Amma Allah da hikimarsa sai ya bashi wannan daraja saboda ilimin da ya koya wa shi babanmu Annabi Adam alaihi salam. To ilimi shi yake ɗaukaka bayan Allah. Yanzu mutane a nan duniya ma, ai darajanka shine ilimi. In kana da ilimi to kana da daraja ko ina, ko ma kana talaka kana da darajanka ko ina. Shi yasa akwai, ina iya tunawa akwai lokacin da wani hamshakin mai kuɗi a can ƙasan gabar can dai ƙasan Borno su Yobe, yana da kuɗi sosai, miliyoniya ne. Kuma duk lokacin da tun zamanin su Shagari ina ji, duk lokacin da ana neman wani taimako to za a je gunsa, za a fara zuwa a gayyata ya zo ya yi lancin, wato ya ba da taimako. Idan an kira taro to ba wani taron da za a nemi dai a yi donation na kuɗi wanda shi ba zai zo ya hallara ba. To akwai lokacin da shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya ba shi arziki amma kuma ba shi da ilimi. To akwai lokacin da mutane sun taru, idan an taru an ce to wane shi ne fa chief lancha, ya tashi ya gaya mana ga taimakon da ya yi. To shi ba zai ma iya tashi ya faɗa a gaban jama'a saboda rashin ilimi da ba shi da shi, ya tashi ma a gaban jama'a ya ɗan yi bayani na minti 5 ko na minti 10, sai kuma ya ce daga baya ni na ba da kaza da sunana da sunan iyalaina da sunan kamfani ɗina. Shi wannan magana ma ba zai iya yi ba. Sai yake sa wani ne ya kira shi ya ce masa to idan ka tashi sai ka ce ni wane wane na ba da kaza da kaza da kaza. Haka yake yi. To wannan abun yana ci masa a zuciya sosai. Sai wani ya taɓa samunsa, suka haɗu a gida, sai yake gaya masa cewa ni fa yanzu ba abun da ina baƙin ciki da shi kamar rashin ilimina. Duk da wannan arziki da Allah ya bani, da a ce zan samu ilimi in tashi in tsaya a gaban jama'a in yi bayani, in ɗan faɗi magana na minti 2 3 mutane su amfana da shi. To ina ganin yanzu da wannan zai samu a gona, to ko za a ɗauki rabin arziki na, na yarda a yi mun wannan ɗin. To kaga shi ilimi shine yake daraja bani Adam. Duk wani abun da yanzu duniyan nan da ake gani, su America, su England, su China ɗin nan, ba wai tsoron Allah ne suka fi mutane ba, wasu ma kafirai ne ba musulmi ba, amma sun samu ɗaukaka saboda me? Saboda ilimin da Allah ya ba su. Su wannan loudspeaker su ne su yi kwamfuta, su yi jirgin sama, su yi. To kaga wannan ilimi da Allah ya ba su, duk da rashin imanin su, kaga yanzu a duk duniya gaba ɗaya ba wanda ya fi su a ɗaukaka. Saboda haka ilimi tun zamanin da musulmi sun damu sosai da neman ilimi. Yanzu ne an dan fara ci baya, amma da ana karanta tarihi akwai lokacin da musulmi ɗin nan da kuke ganin su, duk wani ilimi ba ma na addini da su fiqi da wannan ba, har ilimin science su suka ƙirƙiro su. Yanzu misali kamar Ibn Sina, malami ne kuma mahaddacin Alƙur'ani ne, malami ne sosai, amma shi ya fara samun wani ilimi wanda ake ce masa ilimin likitanci. Ya rubuta littafi babba wanda ake ce masa Alƙanun fi Tibb. Shi wannan littafin yanzu da turanci suna kiransa da The Canon. Har yau ƙasan Faransa da ƙasar England da ƙasar America duka waɗanda suke specialization akan a field na medicine dole ne sun karanta wannan littafi The Canon. Har ana cewa ma shi ya fara kawo idea na allura, a ɗauki magani a injection a saka a jikin mutum, shi ya fara kawowa. Kuma ilimin nan da kuke gani na ilimin ilmul falak, ilimin da yanzu ake ce masa astronomy ne ko? Shi wannan ilimi na a gane ruwan sama, gobe za a yi ruwan sama, Ko kuma wannan bana za a samu ambaliya, ko kuma bana rana za ta yi zafi, bana sanyi zai yi yawa, da dai sauransu. Irin wanda yanzu muke ji a gidan rediyo, za a ce maka gobe ana kyautata zaton za a yi ruwa a Gombe, kaman da bakin ƙwarya ne ko me ake cewa, kuma za ka ga goben za a yi wannan ruwan. Shi duka wannan ilimi ne, kuma musulmi ne suka fara ƙirƙiro wannan ilimi. Daga baya ne sai muka ja baya muka bari, yanzu turawa su suka ɓawwara wannan ilimi har sai suka zo suka samu su jirage da sauransu. Ilimin geography musulmi ne wanda ya fara ƙirƙiro wannan ilimi. Ilimin nan na abin da ake ce masa algebra, musulmi ne wanda ya fara ƙirƙiro shi. Ilimin algorithm ilimi ne na masu karanta maths, sun san wannan ilimi, shi ma musulmi ne ya fara ƙirƙiro shi. To musulunci ba abin da yake so, kuma musulunci ba zai samu ɗaukaka ba sai idan mun koma mun yi ilimi kuma mun koya wa yaranmu karatu. So annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya ɗaukaka shi akan mala'iku saboda wannan ilimin nasa. Na'am, wa is qalatil mala'ikatu wa na'am wasa.
وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa is qalatil mala'ikatu wa is qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya umurci mala'iku, ya ce musu ku yi sujjada wa annabi Adam alaihi salam. Usjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala saboda ɗaukaka darajar annabi Adam alaihi salam sai ya umurci wa'annan mala'iku suka ce, ya ce musu ku yi sujjada wa annabi Adam alaihi salam, fasajadu, dukansu sai suka yi sujjada. Face Iblis, wato shine shaidani, shine yaƙi yin sujjada, yaƙi bin umarnin Allah. Wastakbara wa kana minal kafirin, ya nuna girman kai. Ya za a yi Allah ya umurce shi ya yi sujjada wa annabi Adam alaihi salam, bayan annabi Adam ɗin nan fa Allah ya halicce shi ne daga ƙasa, daga taɓo. Shi kuma Iblis an halicce shi ne daga me? Daga wuta. To kaga ya ce ya za a yi ni an halicce ni daga wuta, shi kuma halicce abin da aka halicce shi daga taɓo, ni in zo in masa sujjada. To a nan sujjadan da suka Allah ya umurce su da shi, mala'iku sun yi, amma Iblis ash-shaytanur rajim shi kuma ya ƙi yin sujjada saboda girman kai, sai ya kasance shi Iblis ɗin ya zama cikin kafirai. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Bayan shi Iblis ya ƙi yin sujjada, to kaga Iblis ya zama me? Ya zama wato kaman maƙiyi wa shi annabi Adam alaihi salam. Dama duk lokacin da shi Iblis istikbar, girman kai ne ya saka shi cikin wannan bala'i da ya shiga ciki. Don shi Iblis an halicce shi ne kuma shi ma yana cikin aljanna tare da mala'iku, amma girman kai nashi da yake shi Iblis ba mala'ika ba ne, shi aljani ne, amma Allah ya halicce shi a cikin aljanna, yana jin daɗi a cikin aljanna, Yana more duk wani abu wanda Allah ya halitta, Allah subhanahu wataala ya halicce shi, amma girman kai ya sa shi ya ƙi sujjada wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sai wannan ya sa shi Allah ya la'ance shi, ya kuma mai da shi cikin kafirai. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Sai Allah subhanahu wataala ya umarni Annabi Adam alaihi salam cewa ka yi zamanka, ka zauna, anta wa zawjuka, kai da matarka, a cikin aljanna, wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, ka ci duk wani abu wanda kake so, duk wani abun da ya maka a cikin aljanna, to ka ci wannan abun. Wala taqraba hazihi shajarata. Sai dai Allah subhanahu wataala ya kafa masa doka, ya ce duk wani abu na aljanna zaka iya ci, ka yi amfani da shi, amma kar ka kusanci wannan itace ko kuma wannan bishiya. Fatakuna min zalimin. Idan ka kusanci wannan bishiya, to za ka kasance cikin azzalimai. Allah subhanahu wata'ala ya ce musu, wa shi Adam da Hawwa, aljannan nan tana da abubuwa kala-kala na abun daɗi, wanda ko duk wani abun da za ka yi ba za ka samu ba a wannan duniyan. To ku ci abin da kuka ga dama, amma kar ku kasanci, wala taqraba, bai ce musu wala ta'kula ba, wala taqraba, wato wala taqraba a nan kada ma ku kusance ta, saboda kusancinta shi ma zai kawo muku matsala, watakila ya kawo waswasi da sauransu. Shi yasa akwai ta'abir na kalman taqraba da kuma ku ci. Shi taqraba ɗin nan kar ku kusance shi. Kaman a wata aya daban Allah subhanahu wataala yana cewa wala taqrabu zina, ko wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ba a ce wala taznu ba, ba a ce kada ku yi zina ba, a'a, kar ku kusance shi. Kusantan zina din mene? Kusanta din shine duk wani abun da zai kawo ka kusa da zina to haramun ne. Kamar misali kallon mace, kallon al'auranta, ko kuma magana da ita, ko kuma taɓa mace, ko mutum ya sumbace ta, duk dai wani abu da zai kawo ka kusa da zina to ka kiyaye shi. To kalman wala taqraba a nan ita akwai fasaha kuma akwai balaga sosai a ciki. Wala taqraba hazihi shajarata, kada maka kusanci wannan bishiya. Ka ci duk abin da kuka ga dama aljanna, amma wannan bishiyan nan kada ku kasance ta. Fatakuna min zalimin, idan kun kusance ta kai da matanka to za ku kasance cikin azzalumai. Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To shi fa'azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Shaytani sai ya sa su cikin wannan bala'i, wato cikin wannan khati'a, wannan laifi. Shaidani ne ya musu waswasi har ya sa Annabi Adam ya taɓa wannan bishiya bayan ya masa waswasi har ya sa shi ya ci daga wannan bishiya. Sai wannan khati'a da ya yi ta, wanda shi Annabi Adam ya yi, ita ce ta zama musabbabin fitar da shi daga aljanna. In ba don Annabi Adam ya ci daga wannan bishiyan ba, to da yana nan a aljanna zai haifi yaransa da komai da komai, da duka mutane yanzu suna cikin aljanna, da ba su shiga wannan wahalan ba. Amma Iblis, shaidani, shine ya zama musabbabin fitar da Annabi Adam daga ita wannan aljanna. Fatasabbaba fi ikhraji ma min aljanna wa na'imiha. To Allah subhanahu wataala sai ya ce musu ihbutu ila al-ard. To tunda na hana ku kada ku ci wannan bishiya, kada ku kusance ta, to ko kuma kun kusance ta har ma kun ci 'Ya'yan itacen wannan bishiya. Masu tafsiri dai sun yi maganganu da yawa akan irin wannan bishiya a bisa ijtihadin su. Wasu suna cewa bishiya ce kamar ta inabi, wasu suna cewa bishiya ce ko kamar tuffa, akwai dai su attin da dai sauransu. Amma duka dai wannan ijtihadi ne na malamai dai bai tabbata ba. Babu wani hadisi wanda ya yi bayani cewa dalla-dalla bishiyan nan ga irinta wanda shi Annabi Adam ɗin ya ci har Allah subhanahu wataala ya fitar da shi daga aljanna. To da suka ci wannan bishiyan, sai Allah ya ce musu ihbutu ilal ard, ku sauka ku zauna a bayan ƙasa. Ku idan kuka je kun zauna bayan ƙasa, to za ku zama yu'adi ba'dukum ba'dan, wato za ku zama maƙiyan junanku, wato maƙiyan junanku tsakaninku da ku da kuma shi Iblis ɗin. Iblis baya son ku, shaidani kenan, ku kuma ba kwa son shi, to za ku zama enemies, kowanne ne zai zama maƙiyin junansa. Allah subhanahu wataala ya saukar da su ihbitu ilal ard, suka sauka, kuma idan kun sauka za ku zama maƙiyan junanku, wato tsakaninka kai Adam da Hawwa'u da kuma shi shaidani. Walakum fil ardi istiqrar wa iqama, kuma za ku ci gaba da zama a bayan ƙasa, ku ci gaba da zama sai lokacin da Allah ya ƙaddara cewa mutum zai mutu, to a lokacin kuma shikenan kiyamansa ta tashi. Ku ci gaba da amfana daga wannan duniyan ila waqti intihai ajalikum, har zuwa lokacin da ajalinku zai ƙare. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Sai Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Adam alayhi salatu wasalam, ya nuna masa wasu kalimomi, ya yi masa ilhamin wasu kalmomi wanda idan Annabi Adam ya faɗa, to Allah sai ya masa tuba, ya tuba masa, ya masa tuban wannan laifi da ya yi na cin wannan bishiya wanda aka hana shi ya ci. To Allah subhanahu wataala ya gafarta masa bayan Annabi Adam ya samu wa'annan kalmomi ya fara faɗansu. Su wa'annan kalmomin malamai sun ce su ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan su ne kalmomi da Allah ya koya wa Annabi Adam, ya masa ilhama ya ci gaba da faɗansu, to kuma ya ci gaba da faɗansu, kuma Allah ya masa tuba. Za mu kwana a nan. Akwai kaman wasu tambaya ɗaya biyu. Tambayar dai tana da ɗan tsayi amma tana da muhimmanci, za mu ɗan taɓa ta. Tambayan tana cewa sume da sume ne abubuwa da suke warware azumi, abinda yake warware azumi. To shi azumin watan Ramadan dama mutum ba zai ci abinci ba, ba zai sha ruwa ba, ba zai ci, ba zai sha ba har daga min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi, kuma ba zai kusanci matansa ba. To amma akwai abubuwa da yawa da suke warware azumi. Yana daga cikin waɗannan abubuwa shine mutum ya ci abinci da gangan. Wato mutum ya ci abinci da gangan, kai ka san kana azumi, da gangan kuma sai ka ɗauki abinci ka ci. To wannan yana warware azumi kuma zai sa mutum ya yi kafara. In dai mutum yana nan lafiyansa ƙalau kuma musulmi ne, mumini kuma balagagge ne, to ba zai ci abinci a nahar na Ramadan ba. Idan ya ci abinci to ko kuma ya sha ruwa ko ya sha wani abu, idan ya yi wannan da gangan, to azuminsa ya ɓace, ya warware. Sai dai idan ya ci wannan abincin ba da saninsa ba, wato min haisun nisyan, mantuwa. Wani lokaci akwai mantuwa, sai ka ga kana nan kawai sai ka ɗauki ruwa ka sha, kai baka sani ba. To a wannan case ka ci abinci ba da saninka ba ko kuma ka sha ruwa ba da saninka ba, To nan Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa Allah ya ɗaga mana abubuwa kaman guda uku, su ne duk abin da ka yi shi a bisa mantuwa, abin wannan shi Allah subhanahu wataala ya ɗaga mana shi, wa mastukrihu alaihi, da kuma abin da aka saka ka dole ka yi shi, wannan ma Allah ba zai yi hisabi a kansa ba. To idan mutum ya ci abinci ko kuma ya sha ruwa ba da gangan ba, ba da saninsa ba, mantuwa ta sa shi yayi wannan, to azuminsa yana nan. Innama at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne kuma ya shayar da shi. Sai dai idan ya ci da gangan, idan ya ci ba da saninsa ba bisa mantuwa, to malamai suna da ra'ayi kala-kala kaman guda biyu. A mazhabanmu na Imam Malik, idan ka sha ruwa ba da saninka ba, sai bayan ka sha har koma mutum ya ƙoshi da ruwan, sai ya tuna cewa fushi yana azumi, to azuminka yana nan daram, bai ɓaci ba, za ka ci gaba da azuminka. Sai dai Imam mazhaba namu na Imam Malik, idan azumi ya ƙare, watan Ramadan kenan, za ka biya wannan ranan, za ka sake yin azumi. A wasu mazhabobi kuma, kamar su mazhaba na al-Imam Shafi'i, su kuma suna cewa innama aqamahu Allah wa saqahu, ai Allah ne ya ciyar da kai, Allah ne ya shayar da kai, babu ma biyan wannan azumi. Amma mazhabinmu na Imam Malik zaka biya wannan din. Wannan abu guda ɗaya kenan. Akwai kuma wasu abubuwa wanda suke ɓata azumi, kamar misali mutum ya sa kansa yayi amai da gangan. Mutum yayi amai da gangan, ya sa yatsansa har yayi amai, saboda amai ɗin nan idan mutum yayi wani lokaci yana iya zuwa kuma ya koma. To amma idan mutum yayi amai, rashin lafiya ne ta sa shi yayi amai, sai ya zamana cikin aman sannan ya ji kamar wani abun kuma ya sake komawa, to nan azuminka yana nan daren, bai ɓaci ba a wannan ɗin. Sa'an nan kuma akwai wasu abubuwa da suke ɓata azumi, kamar ajjima, mutum ya sadu da iyalinsa fi nahari Ramadan, a Ramadan. To da shi da matansa gaba ɗaya azuminsu ya ɓace, ya lalace. Idan wannan jima'in sun yi shi ne da gangan, to akwai kafara ma a kansu. Wannan azumin ya ɓaci na wannan ranan kenan, za su biya bayan azumi, za su biya wannan ranan, kuma sai su yi kafara na azumin wata 2, ko za su yi azumi na kafara na wata 2, ko kuma su ‘yanta bawa, ko kuma it'amu 60 miskina, ko kuma su ciyar da miskinai gaman guda 60. So shi jima'i shi ma yana ɓata azumi. Akwai kuma abubuwa da ake yi wanda misali kaman mutum ne ya yi mafarki, shi yana azumi amma sai ya yi mafarki yana jima'i har maniyinsa ya fita. To wannan baya ɓata azumi. In ya tashi kawai sai ya yi wankan janaba, ba sai ya ba wannan ba zai ma ɓata azumin wannan ranan ba. Zai yi wankan janaba shi kenan ya ci gaba da azuminsa. Sai dai idan mutum ya yi da gangan, misali mutum ya buɗe wani abu na fina-finai na banza ɗin nan na tsiraici, wanda yanzu handset ɗin nan tana nan a cike da su da yawa, na tsiraici da wani abu dai haka, mutum yana gani yana tunani, yana ta tunanin sha'awa da jima'i da mata da sauransu, har ya kasance yana wasa da zakarinsa har ya yi istimna'i, mani ya fito, to wannan kaga azuminsa ya ɓaci. To wa'annan suna daga cikin abubuwa wanda suke ɓata azumi. Tambayan akwai abubuwa da yawa dai wanda suke ɓata azumi, insha Allah in an samu lokaci za a ci gaba da magana a kansu, ko daga gobe in mun gama insha Allah a cikin darasin mu za mu ɗan bar minti ko 10 sai mu yi magana akan abubuwa da suke warware azumi ɗaya bayan ɗaya. Za mu takaita a nan saboda lokaci ya yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ba mu faɗa daidai ba shi ma Allah ya mana gafara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi azumin mu, ya karɓi addu'o'in mu. Imam sai ya rufe mana da addu'a. Sheikh, bismillah. Ko akwai sanarwa? To bismillah.